Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridar Najeriya safiyar yau Laraba 21 ga watan biyu hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 11 ga watan Sha'aban 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Gwamnatin tarayya ta kammala shirin fitar da ƙarin metric ton 60,000 na hatsin abinci domin samar da abinci da daidaita farashin kayan abinci a ƙasar. Ministan Kuɗi kuma Ministan Tattalin Arziki Wale Edun ya bayyana haka a Abuja a ranar Talata 20 ga watan Fabrairu a wajen taron kula da dukiyar al'umma wanda ma'aikatar kuɗi da ta ƙasa MOFI suka shirya. Majalisar Dattawa a ranar Talata ta yanke shawarar binciken yadda gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta karɓo bashin 30 miliyan Y na Babban Bankin Najeriya. Majalisar Dattijai ta bayyana cewa kashe-kashen kuɗaɗen da ake kashewa daga bankin na CBN a ƙarƙashin Godwin Emefiele ya janyo matsalar abinci da tsaro da ƙasar ke fuskanta a halin yanzu. Gwamnatin Tarayyar Najeriya na shirin tara dala biliyan 10 domin inganta harkokin kasuwanci a kasuwar canji. A ranar Talata da ta gabata ne dai Naira ta faɗi ƙasa wanwar da ba a taɓa ganin irin ta ba a kasuwar dala. Dala ɗaya a kan Naira 1,850. Shugaba Bola Tinubu, wanda ya samu wakilcin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ya bayyana hakan a wajen taron ƙaddamar da dukiyoyin al'umma da aka yi a Abuja ranar Talata. Ƙungiyar masu fafutukar neman kafa ƙasar Biafra ta buƙaci al'ummar yankin kudu maso gabas da kada su shiga zanga-zangar da 'yan Najeriya ke yi na nuna rashin amincewa da halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki a ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Bola Tinubu. Ta yi gargaɗin cewa kada a gudanar da irin wannan zanga-zangar a jihohin kudu maso gabas domin Igbo sun daɗe ba su da sha'awar shiga Najeriya kuma suna jiran damar ficewa ne kawai. Jam'iyyar All Progressives Congress (APC) ta bayyana zaɓen fidda gwanin da aka gudanar a jihar Edo a ranar Asabar da ta gabata. Da yake jawabi ga manema labarai bayan wani taro da aka kwashe kusan awanni 3 ana yi, Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa Barista Felix Morka ya ce hukumar ta NWC ta yanke shawarar cewa ba a kammala zaɓen fidda gwani ba, kuma yanzu ta sanya ranar Alhamis domin kammala zaɓen. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Tashi daga taron masu ruwa da tsaki a ranar 20 ga watan Fabrairun, ƙungiyar masu motocin haya ta Najeriya NARTO ta tabbatar da cewa ta koma aiki bayan yajin aikin na kwanaki 2. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Alhaji Yusuf Lawal Usman ya kuma tabbatar da cewa 'yan kasuwar sun ƙara kuɗin dakon kaya na Premium Motor Spirit PMS. Shugaba Bola Tinubu ya kori Modibo Tukur a matsayin darakta babban jami'in hukumar leƙen asiri ta Najeriya NFIU, inda ya bayyana Mrs. Hafsat Abubakar Bakari a matsayin wanda za ta maye gurbinsa. A cewar Ajuri Ngelale, mai magana da yawun shugaban ƙasar, Majalisar Dattawa za ta iya tabbatar da hakan. Hukumar Kwastam ta Najeriya NCS ta bayyana shirinta na raba kayan abinci da aka kama ga 'yan Najeriya domin rage wahalhalun da ke addabar ƙasar. Ya ce za a yi rabon ne bayan an tabbatar da cewa sun dace da amfani da ɗan adam. Hukumar ƙorafe-ƙorafen al'umma da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta bayyana a ranar Talata cewa ta bankaɗo wasu rumfunan ajiya guda 10 da aka rufe a makon da ya gabata bisa zargin taɓarɓarewar kayan abinci. Shugaban hukumar Muhuyi Magaji ya ce masu rumbun sun fito kuma an umarce su da su buɗe su sayarwa jama'a. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayar da umarnin a gaggauta daidaita kuɗaɗen wutar lantarki da aka samu sakamakon kamfanin rarraba wutar lantarki na Abuja AEDC, a cewar wata sanarwa da mai bashi shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya bayar. Umarnin shugaban ya biyo bayan sulhunta asusu ne tsakanin hukumar gudanarwa, gidan gwamnatin jihar da AEDC. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalin mu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.